KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
Masu kallonmu da sauraronmu, kamar yadda kuke gani, ga mu a nan a Haliru Audu Stadium, filin wasa da ke nan birnin Kebbi, inda aka gudanar da gagarumin taro a yau ɗin nan, wanda sunan taron da aka gudanar mai suna We Stand with Kaura, waɗanda ɗimbin masoyan a Kauran Gwandu da ke nan birnin Kebbi suka shirya da wannan gangamin taron a nan filin wasa da ke nan birnin Kebbi. Kamar yadda kuke gani, ga mu a nan ƙofar shiga. Wannan duk ɗimbin jama'a kenan kuke gani, ga su sun halarci wannan taron. Da haka ku biyo mu daga ciki domin ku ga yadda za mu gudanar da wannan taron, insha Allah.
A yau ne ranar Laraba, 19 ga watan biyu, shekara ta 2025. Wannan taro dai takensa shine "We Stand with Ƙaura", tsaye muke tsab domin sake zaɓar Ƙaura, wato gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu, gwarzon daular Usmaniya, a shekara ta 2027 idan Allah ya kai mu, wanda ake sa ran ba taɓa yin makamancinsa ba a siyasance a nan jihar Kebbi. Wasu kuma sukan kira wannan taron "We Stand with Ƙaura and Tinubu", duk dai ma'anar ɗaya ce. Kar dai ku manta, wannan taro taro ne na farar kaza, barbela ba gayyarta ake ba, ita za ta kawo kanta saboda ita ma jikinta fari ne. Za ku ga ƙungiyoyin siyasa da dama an haɗe tsintsiya maɗaurinki ɗaya, ba maganar sunan ƙungiya, kowa ya ɗaga yatsa biyu a wannan taron. A cikin cincirindin wannan ɗimbin taron da aka gudanar a yau, na hango tawagar Inabo, ciyaman na ma'aikatar alhazai, akwai tawagar limamin Kabawa, Alhaji Umar Idris Buro, akwai tawagar Alhaji Shehu Idris, sarkin ayyuka, akwai tawagar Alhaji Ibrahim Bagudu, akwai tawagar Honorable Ɗanfari Suru, akwai tawagar Aliyu Haji Guruza, akwai tawagar Sama'ila Mabo, akwai tawagar Umar Hassan na Maroko, akwai tawagar Accountant General Amirun Zoramawa, akwai tawagar Honorable Comrade Abdulrahman Muhammad Manga, akwai tawagar Alhaji Zayyanu Sanka, akwai tawagar Alhaji Hassan Altine, akwai tawagar Bashar Fi'e na Minista Sanata Atiku Bagudu, akwai tawagar Comrade Usman Muhammad Anace, akwai tawagar Honorable na Mashaya Digi, da dai sauran tawaga daga ƙananan hukumomi 21 da muke da su a faɗin jihar Kebbi. Akwai tawagar shugabannin mata na kowace ƙungiya. To bari mu leƙa mumbari mu ga ko dawa-dawa ya ɗaga yatsa biyu a cikin
Wala bai ji ku ba. APC.
A mumbari na hango Alhaji Faruku Aliyu Musa Yaro Inabo ya ɗaga yatsa biyu. Na hango ciyaman na APC Kanazuru ya ɗaga yatsa biyu. Sanata Atiku Bagudu ya ɗaga yatsa biyu. Honorable Bello A. Kawoje ya ɗaga yatsa biyu. Kai, kowa ya ɗaga yatsa biyu, jama'ar da ke tsakiyar fili ma kowa ya ɗaga yatsa biyu. Wannan gangami ya kai gangami domin ba a bar kowa a baya ba. Kowa ya ɗaga yatsa biyu da yake wannan farfajiyar. Daga cikin waɗanda muke iya hangowa sun ɗaga yatsa biyu a nan, akwai Honorable Commissioner of Information Alhaji Yakubu Ahmad Bike, akwai CPS Ahmad Idris, akwai SA Alhaji Yahaya Sarki, akwai SSA Media Bandado Aliyu Argungu, akwai SA Abu Zaidu Yari, akwai SA Abdullahi Zuru, akwai Alhaji Yahaya B Abubakar Ya'ulele, General Manager na Ƙauran Gwandu Online Television, akwai Ibrahim Bello Jikan Dede, akwai Dr. Tunga, Rector na Federal Polytechnic.
Wannan taro da kake gani, taro ne wanda masoyan Ƙaura suka haɗa don a kira ka mutane a yi godiya bisa ga ayyukan da kai mutane a jihar Kebbi. Wannan taron ba kowa suka yi shi ba.
Go through the form. We must have some pains. Now we have gotten over the pains. Goodies are coming in. I'm happy that you all exercise patience. What I see in Kebbi makes me happy for APC and for our president. And by the grace of God, we will not disappoint you. The president will not disappoint you. Go on with APC. APC, mu ci gaba ko! Mu ci gaba ko! Mun gode muku. Thank you.
Nigeria! Jihar Kebbi! Jihar Kebbi! Alhamdulillahi rabbil alamin. Da wasu masu hazaƙa, wasu ƙannenmu suka sa hikima suka tara mu a nan domin a nuna yabo ga shugabanninmu, shugabanmu na jiha Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu da kuma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Ina wa shugaban jam'iyyarmu na jiha Alhaji Abubakar Kana murna da duka shugabannin jam'iyya, saboda in ka yi talla jam'iyya aka yi nasara, har Allah ya nuna muna taro na a nuna yabawa, nuna godiya, to shugabannin jam'iyya sun cika a yi musu murna. Don haka ina murna ƙwarai da gaske, ina musu murna. Ba mu ji mamaki ba domin an taru a wa Ƙauran Gwandu godiya, a yaba mashi. Ban ji mamaki ba domin an taru domin a nuna godiya ga Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Kuma dalilai na shine shekaran jiya kwana 4 da suka wuce muna Ingaski da awa Allah godiya. Wannan ɗabi'o'i da ka riƙe na ƙwarai ka ƙara riƙewa. Wannan daraja da ka samu da matsayi da haɗin kai da kai da shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu, Allah ya ƙara haɗa ku. Allah ya ƙara sa jihar Kebbi ta ƙara ɗaukaka ƙarƙashin jagorancinka. Na gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alheri.
Duk mai son Ƙaura ya yi kabbara. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Irin su Ibrahim Bagudu, irin su Tunga, irin su Speaker, irin su Ibrahim AIA, irin su Honorable Bello Kaoje, irin su SSG, irin su Abakar Kana, irin su Faruku Kuru, irin su Aliyu Guruza, irin su Umaru Bulo kanin gwamna, da sauran masu gidajenmu, irin ministan Budget and Economic Planning, da sauran dukkan shugabanni. Muna jihar Kebbi ba wata siyasa da muke yi banda siyasar da mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ya aza mu gare ta, goyon bayan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Mai girma shugaban ƙasa ya yi muna ayyuka iri daban-daban, ya ba mu ministoci guda biyu a jihar Kebbi. Muna da ciyamomi na board and parastatals, muna da members.
Yanzu dai su ya kai gurbi inda za ku ji takaitaccen bayani daga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, Daular Usmaniya.
Shirya wannan taron Shugabanni ne wanda kowa ya san su, ya san girmansu a cikin wannan jiha. Saboda haka muna ƙarawa Allah godiya.
Duk wanda an shugaba ya samu irin wannan karimci da irin wannan taron da aka haɗa, to bai da abin da zai yi illa ya gode ma Allah. Kuma yau zan yi kwana mai daɗi saboda na yi kowa farin ciki. Ayyuka na alheri shugabanni sun riga sun ga kwaɗa, kuma mutane waɗanda suke wannan wurin har waɗanda ba su da wannan wurin, kowa ya shaida cewa gwamnatin Ƙaura tana ayyuka na alheri. To ina son a sani, wayannan ayyukan da sun ka kama, mun samu nasarar su ne saboda goyon baya da taimako da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake mana. Kuma ina ƙara kira ga Right Honorable Falake. Falake dai abinda kowa ya sani ne, musamman mu, in za a ƙidaya mutum 10 a Najeriya waɗanda aka kusa ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, Right Honorable John Falake yana tare, yana cikinsu. Kuma mu yau mun yi farin ciki da Allah ya kaddari ka taho jihar Kebbi, ka gani da idanunka, saboda kai idanun shugaban ƙasa ne. Wannan taron da aka shirya, muna da labarin akwai wasu waɗanda suke ɓatanci game da wannan taron, cewa za a shirya taro ba tare da shugaban ƙasa ba, za a zo a karrama Ƙaura, za a zo a yi waye, za a yi waye. To muna kira ga waɗannan mutanen su dawo gida su rungumi mutanensu. Yanzu an bar siyasa Abuja, siyasar gida ake yi. Wanda duk an masoyin al'ummar jihar Kebbi, wanda an masoyin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, to ya dawo gida, lokaci ya yi, ya rungumi mutane ne. Can inda aka hito akwai waɗanda ka siyasa Abuja. To yanzu mu ba mu yarda da siyasa Abuja. Kowa shi dawo gida shi riƙe mutane ne, kuma shi taimaki mutane ne. Gwamnatin Ƙauran Gwandu da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu gwamnatin al'umma ce, gwamnatin taimako ce. Saboda haka kowa ya dawo shi taimaki mutane ne. Maganar wane ya yi kaza, gwamnati ta yi kaza, gwamnati ba ta yi kaza ba, duk bai taso ba. Yau Allah ya gwada mana makarabban shugaban ƙasa yau sun taho da kansu, sun ga abin da ya faru a jihar Kebbi. Kuma sun ga makarabban Ƙaura. Ba ma Ƙaura na ba, a jira Ƙaura sai 29 ga watan Mai. Wayanda na hannun daman Ƙaura na sun ka shirya wa lalura. Amma in Allah ya gwada mana Ƙaura ya cika shekara 2 da shi da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, to ba Kebbi State ba, ba Najeriya ba, har da ƙasashe makwabtanmu na Afirka za su san cewa lalle lalle Ƙaura na da mutane, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na da mutane. Ayyuka na alheri sun kankama a ko'ina cikin wannan jiha. Ministan budget Yayana Atiku Bagudu ya faɗi duka abubuwan da gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kawo a cikin wannan jiha. To a sani. Ya ƙara taki. Saboda haka ayyuka yanzu an ka fara. Kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ko ina yana Ba da ayyuka a ko'ina, lungu da sako a cikin faɗin Najeriya. Saboda haka mu muna tare da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Muna goyon baya ne 100%. Saboda haka waɗanda ka maganganu su te su yi ta maganganunsu. Mu dai muna tare da al'umma, muna tare da talakawa, kuma muna tare da gwamnatin tarayya ƙarƙashin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Dama abin da an demokaradiyya shine a kawo ci gaba ga al'umma. Mu mun kawo ci gaba, kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kawo ci gaba a cikin jihar Kebbi. Amfanin da jihar Kebbi ta samu ba ƙarami na ba ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa. Saboda haka mu muna bayan shugaban ƙasa, muna tare da shi, ba saboda komi ba, saboda ya kawo ma al'ummar jihar Kebbi ci gaba. Kuma dimokuraɗiyya ci gaba ake so. Ba wanda zai gwada mini zama kusa ga shugaban ƙasa. Idan akwai gwamna biyar a Najeriya, to Ƙauran Gwandu yana cikin biyar ɗin na wannan na kusa da shugaban ƙasa. Saboda haka ayyukan nan mafi yawancinsu saboda kusanci yasa an ka same su. Don in babu kusanci ba a samu irin waɗanda ayyuka cikin ƙasa ga shekara 2 a kawo ayyuka na gwamnatin tarayya a cikin wannan jiha irin haka. Saboda haka muna ƙara godiya ga mutanenmu. Ba ku da wata jam'iyya da ta wuce jam'iyyar APC, kuma kowa ka shiru dai ku. Mu dai mun yi an gani, kuma ku ne shaidu. Na sha faɗi, gwamnatin jihar Kebbi gwamnatin al'ummar jihar Kebbi ce. Muna ba da abubuwa kyauta, ilimi kyauta ake ba sai a jihar Kebbi. Wannan gwamnati tamu, duk faɗin Najeriya ita a gwamnati ta farko da ta sai takin zamani tirela 350 ta raba ma manoma kyauta. Kuma tsakanin gwamnatin jiha da ta ƙananan hukumomi, inda aka yi to da aka cire tallafin mai, mun sai tirela 550 na abinci nau'i daban-daban an raba ma talakawa kyauta. Sannan ina son a sani, azumi yana zuwa. Ko yanzu nan gwamnatin jihar Kebbi da ta ƙananan hukumomi mun tanadi nau'in abinci iri daban-daban, kusan tirela 300 za a raba ma mutane kyauta. Duk shekarun da Allah zai ɗiba ma Ƙauran Gwandu na zama ne gwamna, talaka ba zai sake sayan takin zamani ba. Kowa ya sani an yi aikin hajji bara, jihar Kebbi ita ta zo ta farko wajen ɗaukan nauyin mahajjata yadda ya kamata. Kuma kowa ya gani an ba jihar Kebbi, ciyaman ɗinmu na hukumar alhazai Jagaban Gwandu, an ba da prize a Makka, kuma an zo bayan nan gida an gabatar da wannan lambar yabo da aka ba su. Saboda jin daɗin da ni yi, na ce in Allah ya yarda duk wani mahajjaci na Kebbi State ba zai koma biyan kuɗin hadaya ba.
Allahu Akbar!
Kuma a sani, duk Najeriya bara ni dai a gwamnan da ya ɗauke ma mahajjata ne biyan kuɗin hadaya. To ko yanzu za a ci gaba da ɗauke ma mahajjata kuɗin hadaya. Kuma gidajen mahajjata, kamar yadda aka sani, mun yi kowa gidajen mahajjata na ƙwarai, kuma ko bana sun sa a kama a riƙe, saboda mahajjatanmu su samu walwala, cisuwa mai kyau. Duk wanda ya tafi aikin hajji ya ga cisuwa wanda an gani. Sai dai wasu mahajjata su zo jihar Kebbi su ci abinci.
To saboda haka nau'in abincin nan ma za mu ƙara inganta shi bana in Allah ya yarda. 1,816, kuma na sa musu kayan aiki. Na gina sabbi guda 237, kuma na sa musu kayan aiki. Na faɗa hatta da ɗiyanmu da suke karatu, bancin 'yan makaranta waɗanda suke karatu nan, kuɗin registration. Ƙasashen waje gwamnatin jihar Kebbi ka biya musu kuɗi.
Ba a bi na bashin kuɗin hutu, daidai da waɗanda Allah ya karɓa sun ka rasu, ba a bi na bashi, na biya kowa. Kuma in Allah ya yarda haka za mu ci gaba. Gehen uwayenmu sarakuna, duk sarakuna, manyan sarakuna da aka gare mu a cikin wannan jiha, kowane gwamnati ta gyara mai gida na yi yadda idan wasu baƙi suka zo ba za a raina shi ba, ba za a raina masarauta ba. Mun ba su motoci sabbi na alfarma don mu ƙara karrama su a matsayinsu na uwayenmu. Uwayen ƙasa sun yi koke na gyaran gidajensu, kuma muna nan mun ba da ayyuka a yi a gyara ma uwayen ƙasa gidajensu, ba saboda komi ba, saboda ya zamana ko ina gwamnati bakin gwargwado ko ina mun taɓa. Sannan shekaran jiya ma gwamnati ta biya kuɗin NECO da WAEC. Wayannan abubuwan muna yin su ne saboda mu rage ma uwayen yara nauyi, saboda ba mu son yaran mu su fara makaranta su bari saboda uwaye ba su biya kuɗin registration ba. Saboda haka uwayen mu sarakuna, kamar da an ka sani, kuma mun sai musu motoci na alfarma saboda darajar ta uwayen ƙasa. Motar da gwamna ka shiga irin ta mun ka sai ma uwayen ƙasa. Uwayen mu sarakuna, uwayen mu sarakuna. Sannan idan ba a manta ba, mun yi program na Ƙaura Cares. Gwamnati ta kashe naira biliyan 6 da 500 an raba ma mata da maza a faɗin wannan jiha. Muna yin wannan ne domin a taimaka ma mutane. Kuma wannan shekara gwamnatin jihar Kebbi ta hito da hanyoyi da package-package iri-iri wanda za a taimaka wa mutane. Game da sha'anin tsaro, gwamnatin jihar Kebbi ta sai motoci ga jami'an tsaro, an sai Hilux Hilux kusan guda 65, kuma an raba ma jami'an tsaro, ba saboda komi ba, saboda sha'anin tsaro ya ƙara inganta a cikin wannan jiha. Daga ƙarshe, muna yi ma shugaban ƙasa Sanata Bola Ahmed Tinubu godiya bisa ga ayyuka na alheri da yake yi a faɗin Najeriya. Kuma muna tabbata mai cewa jihar Kebbi tashi ce, jihar Kebbi tashi ce. Sannan mu muna biyayya ga shugabanni, saboda haka mu muna biyayya ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Wanda duk ya kawo alheri a cikin wannan jiha shine namu. Babu ruwanmu da kowa, wanda ya taimake mu shi an namu. Ai wannan taron ai taimako ya kawo shi. Kamar yadda Kogunan Gwandu ya magana cewa in babu kyautatawa mu aka ganin kowa wurin ga. Saboda haka mun gode ma shugaban ƙasa, mun gode ma al'ummar jihar Kebbi, mun gode ma shugabanninmu, tsahin gwamnoni da ministoci da tsahin mataimakan gwamna da dai sauran manya-manyan shugabanni. Kuma muna godiya ga shugabanmu, shugaban jam'iyyar APC na jihar Kebbi, Alhaji Abubakar Kana Zuru, da kuma working committee da suke ƙarƙashin jagoranci. Distinguished ladies and gentlemen,
Shugaban jam'iyyar APC.
Za mu kawo muku fira ta musamman daga wasu jigogin siyasa kamar haka.
Ranka daɗe, barka da shigowa wannan taron na gangamin masoya mai girma gwamnan jihar Kebbi da aka gudanar a nan mai suna Westano Kaura. Kamar yadda muka ga kun halarci wannan taron, wane farin ciki za ku yi da kuma manufar da kuka shirya da wannan taron?
Ta a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sunana Alhaji Ana Ro Sagu, coordinator na mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Alhamdulillahi, yau duk wanda ya shigo birnin Kebbi ya tabbatar da ƙaura ƙaura ne, domin ba kamfe aka ce a hito a yi ba, ba wani abu aka ce a yi ba, masoya ƙaura ne aka ce kawai su zo su gaisa da ƙaura. Kana ganin yadda gari ya cika, stadium ya cika, babu inda za ka aje motar ka, babu inda za ka yi parking, babu inda ko mutum sai ya yi kamar yana yi zai samu inda zai tsaya. To ba komi ya kawo haka ba, kyautatawa da alheri da zama lafiya da kowa. Mai girma gwamnan jihar Kebbi, komi karancinka, in ka yi mashi aiki ya san ka yi mashi, kuma in kai mai lalurar ₦1000 sai ya yi mata miliyan 5 da izinin Allah. Komi girman ka, in kawa ƙaura aiki sai ka tabbatar da cewa eh, kawa ƙaura aiki, don sai mutane sun shaida taimakon da aka yi maka ya wuce abin da ka yi. To shine ake siyasa, ba wani ba siyasa ba, ka gyara garinka, ka gyara ƙasarka, ka taimaki mutanenka. To ƙaura ya yi gyara cikin birnin Kebbi, ya yi gyara wajen birnin Kebbi. Mu mutanen ƙasar Zuru mun kowa cin amfanin ƙaura. Ni nan da yake gani na, sai da bandits suka koro ni bar garin mu Wasagu, ni dawo Zuru da zama. Amma cikin ikon Allah ana rantsar da ƙaura, bai yi wata guda ba na koma Wasagu, kuma yanzu lahiya lau muke. An yi noma, an yi komi. Mai girma kwamishina Sufyan Dan Maka shaida ne, domin shi ma dan Wasagu ne. Kwana ɗaya, kwana biyu yana cikin garin Wasagu, abinda duk ake toyawa yana gani, ana kiran shi, ana gaya mishi, yana ba da nashi gudunmuwa da taimako. Saboda haka muna wa mai girma gwamna godiya ga irin kulawar da ya yi muna, yadda ya kula da mu. Muna roƙon Allah ya kula da shi, kuma Allah ya saka da alheri.
Amin summa amin. Ranka daɗe, ga ka ka shigo wannan gangamin taron na.
So, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Sufiyanu Dan Maka, Permanent Commissioner, One Local Government Service Commission. To alhamdulillah, alhamdulillah. Kowa yana cikin murna a jihar Kebbi. Yau duk wanda zai shigo jihar Kebbi sai ya tabbatar da cewa akwai wani abu da ake na cikin na farin ciki a cikin jihar Kebbi. In za ka juya za ga ba masoka tsinke, duk ba kowa ba ne, masoya ne na gwamnan jihar Kebbi. Ba komi ba saboda sunan shi ya kai ƙauye da birni da saƙo da duk inda baka yi tunani ba. Kowa son ya kai ya ga wane ne wanga ƙauran, saboda abinda duk baka yi tunani ba, hawan ƙaura shekara 1 zuwa 2, duk inda ka sani babu local government inda bai yi aiki ba, babu local government inda bai yi wani abu ba. Musamman mu Zuru Emirate, duk wanda a Zuru Emirate yana bakin ciki, duk ya bi hanya zai na gida. Amma yau mai girma gwamna ya share muna hawayenmu. In ka bi hanyar Zuru za a ganin ga tana ana goge ta, za a shinhiɗa muna kwalta tun daga Koko har zuwa Dabai. To alhamdulillah, kuma bai tsaya da nan ba, ya tsaya ya in ka je Riba, an ɗauki hanya daga Riba zuwa Maga. Sannan magana insecurity, ni nan wajen shekara shekaru ban ko noma, amma tun da mai girman gwamnan jihar Kebbi ya anshi karagar mulki muka samu zaman lahiya. Ko mu bana sai mu ce alhamdulillahi mun yi noma. Kuma ba ka gane mai girma gwamna yana da masoya sai ka tafi ƙasanmu, ka tafi ƙasar Zuru, za ga ɗan yaro wanda bai kai shekara 20 ba ya yi noman da sai ka yi mamaki, wanda bai ko tunanin ya je wajen wani ya bashi bisa gada. So alhamdulillah, muna godiya ga mai girma gwamna, kuma za mu ci gaba da bashi goyon baya 100%. Alhamdulillah, mun gode.
Alhamdulillahi, kama a koyaushe, a kowane lokaci nake faɗa, kullum cikin godiya ga Allah muke. Makasudin wannan taro shine godiya ga mai girma gwamna, godiya ga shugaban ƙasa bisa ga kyawawan alheri da ayyuka na alheri sun kai muna a wannan jiha tamu ta Kebbi. Sanin ku ne, gwamna ya yi campaign a 2023, ya zagaye lungu da sako na wannan jiha tamu, kuma ya yi alƙawulla da dama na ayyuka da aka nema. To maganan da nake gaya maka, a cikin ƙasa ga shekara 2 gwamna ya cika alƙawulan duk ayyukan da ya yi ma al'umman jihar Kebbi. Shi yasa jihar Kebbi suka ga cewa me za su yi ma gwamna shine su yi wanga gangami domin su hito maza da mata a zo a wa gwamna godiya. Shine makasudin wannan taro. Kuma muna godiya ga jama'a. Mu muka shirya wannan gangami ba tare da sa kuɗin kowa ba, masoya na gwamna, kuma an kai kira domin a zo a yi ma gwamna godiya, kuma jama'a sun ansa kira. Muna godiya ga jama'a.
Da wannan gangamin.
Wallahi taro alhamdulillah, saboda baka ma san abin da zaka ci ba, saboda duk jihar Kebbi gaba ɗaya tana nan. Wannan ya nuna cewa lallai mutanen jihar Kebbi suna tare da Kauran Gwandu. To kuma muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara muna wannan haɗin kai, Allah ya kwararo arziki a cikin wannan jiha, mutane su yi haƙuri, kowa rabon shi yake samu, da waɗanda suka shigo mu yanzu da waɗanda muke nan, da abin da muke fata Allah ya haɗa kawunan mu, Allah ya ba kowa arzikinsa. Na gode ƙwarai.
Yazid, gangami ya yi kyau, mutane.
Alhamdulillah, kuma ina cikin kwamiti na publicity. Wannan taro alhamdulillah, dama masoyan gwamna Nasiru Idris suka shirya shi, ainihin wanda mun zo mu yi godiya ga ayyukan alheri da ya kai ko ina da ko ina a cikin jihar Kebbi. Shine dalili muka yi wannan shirin, kuma alhamdulillah zai zo mu yi godiya gaban shi domin mu ƙarfafa shi ya ji daɗi, shi ma ya ƙara ayyukan alheri da yarda Allah.
Taron ba zai kila kare mai gwiwa ba, ya ga cewa kila tunda ya riga ya aiki bari bari ya.
Na ai wannan taro ƙarfafa shi zai insha Allah, saboda ya aikata alheri, waɗanda aka wa alheri sun ce sun gode, kaga za a ƙara ƙarfafa shi insha Allah. Na gode.
Su halarta kuma sun ba mu goyon baya, muna godiya ƙwarai. Kuma mai girma gwamna muna masa fata alkhairi, Allah ya ci gaba da mishi gudunmuwa ta alheri domin ya ci gaba da kawo ci gaba a jihar Kebbi.
Wani kira gare ka musamman ma ga 'ya'yan jihar Kebbi?
Ina kira ga dukkan 'ya'yan jihar Kebbi da Allah da a ci gaba da bamu haɗin kai. Wannan gwamnati tana ta ƙoƙari ta inganta rayuwar al'umma da ayyuka na ci gaba. A ci gaba da bada haɗin kai da goyon baya, Allah ya ci gaba da kawo mana ci gaba na alheri, musamman waɗannan ayyuka na alheri da mai girma gwamna ya ɗauko. Allah ya ƙara bamu nasara, ya ƙara bashi nasara da ƙwarin gwiwa domin ya ci gaba da yin aiki na alheri. Yazid, gangami ya yi kyau, mutane sun halarta kuma sun ba mu goyon baya, muna godiya ƙwarai. Kuma mai girma gwamna muna masa fata alheri, Allah ya ci gaba da mishi gudunmuwa ta alheri domin ya ci gaba da kawo ci gaba a jihar Kebbi.
Wani kira gare ka musamman ma ga 'ya'yan jihar Kebbi?
Ina kira ga dukkan 'ya'yan jihar Kebbi da Allah da a ci gaba da bamu haɗin kai. Wannan gwamnati tana ta ƙoƙari ta inganta rayuwar al'umma da ayyuka na ci gaba. A ci gaba da bada haɗin kai da goyon baya, Allah ya ci gaba da kawo mana ci gaba na alheri, musamman waɗannan ayyuka na alheri da mai girma gwamna ya ɗauko. Allah ya ƙara bamu nasara, ya ƙara bashi nasara da ƙwarin gwiwa domin ya ci gaba da yin aiki na alheri.
Masu kallonmu da sauraronmu, kamar yadda kuke gani, ga mu a nan babban stadium ɗin nan na birnin Kebbi, inda ɗimbin masoya mai girman gwamnan jihar Kebbi suka halarci wannan taron domin gudanar da taro na nuna goyon bayan su 100%. A ranka daɗe, barka da shigowa wannan taro. Kamar yadda masu kallon mu suke gani, za su san sunan ka kuma su san muhimmancin wannan taro.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Mustapha Ahmad S Yamma. A wannan taro, taro ne mai muhimmanci saboda duk wanda annan ya zo ya nuna farin cikin shi ne da goyon baya zuwa ga gwamnanmu Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. A wannan ƙungiya ta mu ta Shamakiya, mun fito ne kwanmu da kwarkwata domin mu nuna namu goyon baya zuwa ga wannan jajirtaccen gwamna da Allah ya bamu. Insha Allah shi ne.
To ranka daɗe, wannan taron muna so ka yi kira ga ɗaukacin al'umma waɗanda suka halarci wannan taron domin a samu a yi shi lafiya kuma a ƙare lafiya.
To, insha Allah, kamar yadda kowa ya gani ga mutane sun ba da haɗin kai, kuma zan ja hankalin mutane da cewa don Allah don Annabi, yadda aka taru lafiya lau, a yi ƙoƙari a wace lafiya lau. Sannan muna roƙon Allah Ubangiji ya kama muna a rabu lafiya lau, insha Allah.
Alhamdulillah.
Ƙarshen rahoton kenan, Bello A. Dalijan tare da ɗokacin abokan aiki na Abdulrahman Abi Shuta, Aliyu Haliru Shatima, Muhammad Sanusi Coach, Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.